Tsohuwar soyayya tsakanin Nafisat Abdullahi da Adam A. Zango, Rarara ya raba kayan abinci. A wajen yin dinner ɗin bawa Ali Nuhu MD na hukumar tace fina-finai ta Najeriya, wanda aka samu halartar manya-manyan jaruman masana'antar ta Kannywood, wanda a ciki mawaƙan na Kannywood sun fito sun hau waƙoƙinsu domin sanya mutane nishaɗi. A lokacin da Adam A. Zango ya fito yana rera waƙarsa, ya zo kusa da Asmi Wakili, inda ya umarce ta da cewa ta zo su tattaka. To sai dai Asmin na fitowa, can sai ga Nafisat Abdullahi, yayin da Asmin ta yi maza maza ta koma, suka ci gaba da performing ɗin da Nafisat Abdullahi. Hakan ya burge mutane ya kuma ba mutane sha'awa.
Kai, gaskiya Adam A. Zango, wallahi fi sabilillahi sai mun faɗa maka gaskiya. Wallahi tallahi baka kyauta ba, na rantse da Allah da ya halice ni. Kai, ke kuma wallahi Asma Wakili, na rantse da girman Allah kake haƙura. In ba ki kai ƙara kotu ba, Allah ya tsira kotun ma ta ƙoli za ku gani. Ku kalla. Kai, za a taso Asma Wakili. Asma Wakili haufa. To yanzu zai tare da Nafisa Abdullahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya fi mana. Gaskiya Nafisa M Ino take da suna kuma. Nafisa Abdullahi, gaskiya bai ki kyauta ba, na rantse da Allah da ya halice ni. Madadin ga celebrity nan mai tasowa a bata tawa kan fulo, eh, ta yi performance, amma kawai kin zo kin dare. Gaskiya bai ki kyauta mata ba wallahi tallahi. Labari a je a yi ibada. A wannan Nafisa Abdullahi wallahi biki adalci ba. Kai kuma Adam A. Zango, wallahi sai mun gaya ma gaskiya, na rantse da girman Allah Asma Wakili ki kai ki kotu. Ku tafi kotun Allah ya isa a fi double labari.
Alhaji, kaga wannan biki na rantsar da Ali Nuhu ne ko kuma biki na taron Ali Nuhu da aka yi a Kano nan, a cikinsu akwai darussa da yawa na rayuwa gabaki ɗaya. Shi da abubuwa suna faruwa ne domin kowane lokacin mutum ya ɗauki darasi da izina da kuma abin al'ajabi da mamaki a ciki. Ka duba ka gani bidiyon nan da ke ta yawo na Adam A. Zango da Nafisa Abdullahi. Eh, yayin da wani ya yunkuro, Allah Alhaji, akwai inda za a shiga a duniyar nan ko tambaya ba kai saka yi ba. In ana zancen manya manya ne Alhaji, in ana zancen celebrities, duk inda ka kai ganin cewa akwai wani mawaƙi da yake cewa duk inda kake tsammanin ka yi an san ka, akwai inda ka shiga ba a san ka ba. Wala akwai inda baka isa ma ko tambaya aka yi ka ɗaga hannu ka ce baka gane ba. Allah kuwa. Kai Alhaji, da tsohuwar zuma aka magani, bigi sai bigi, babban goro wallahi sai magogin ƙarfe. Allah tabbatar da alkhairi. Allah kai da moga harawa Alhaji, ko bai ciwo ya lalata.
A wani ɓangaren kuma, Rarara ya raba kayan tallafin kayan abinci da kuɗin cefane ga mutum 10,000 a garinsu. Kamar yadda ya saba, shahararren mawaƙin siyasa Alhaji Dauda Adamu Abdullahi Kahutu, Rarara, ya raba mutanen ƙauyen su Kahutu kayan abinci da kuɗin cefane don rage musu raɗaɗin rayuwa da ake ciki. Mai taimaka masa ɓangaren social media ya bayyana cewa mai girma shugaban ƙasar mawaƙa Alhaji Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya tallafa wa mutane 10,000 da kyautar kayan abinci, sannan ya ware naira miliyan 50 ya ba wa kowannensu 5,000 5,000 domin su yi cefane. Mujallar Fim ta rawaito cewa Rarara ya yi taron rabon ne a garin Kahutu da ke ƙaramar hukumar Ɗanja ta jihar Katsina. Lokaci zuwa lokaci mawaƙin na yin irin wannan rabon don tallafa mutanen garin nasu.
So alhamdulillah, alhamdulillah.
Gaskiya a wannan lamarin ban yi niyyar ma na ce wani abu ba, to amma yanayin yadda masoya suke ta magana a kai, saboda abin da ya sa ban yi niyyar yin magana ba, tawa za ta yi zafi. Saboda duk mutumin da ka taɓa wa uba, in ya zo zai ba da raddi, to naka uban ko na gwalle shi ya taɓa shi shi ma. So don haka shi ya sa kuka ga ina ta ƙoƙari ina riƙe kaina, ban yi magana kwata-kwata akan wannan ƙadiyar ba. So amma dalilin da yasa yanzu zan yi magana, haƙuri zan ba wa 'yan uwa 'yan jam'iyyar APC, haƙuri zan ba wa 'yan uwa na ahalin gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Abin da ciwo da zafi da takaici da baƙin ciki, a ci mutuncin uba a gurinka ko kuma a ci mutuncin wani jagoranka. Kowa ya riga ya san mu ahalin gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, fitina da irin wannan rashin mutuncin da zage-zage da cin mutunci ba namu ba ne. So ku rabu da wannan dan marasa tarbiyya, dan yayi rashin tarbiyya ba wani abu ba ne ba. Saboda dalili na farko, uzurin da za ku yi shi wannan Mustapha Naburaska, akwai jahilci a tattare da shi. Kwana-kwanan nan kuna ganin yadda ya tafi Saudiya, ya je ya ɗauko hadisul qudsi iya sa a cikin sallah. Duba nan ne ma jahilcinsa ya fito fili ƙarara ba, irin yadda aka tunasantar da shi gaskiya ya fito yake cewa wai ba sallah yake ba. Kaga kenan dama jahili shine mutumin da zai yi wani abu na jahilci a ce masa ba daidai bai ce a shi dawa ba haka yake ba. To tantagaryar jahilci ya tabbata. Sannan uzuri na biyu da za ku masa, mutum ne dama ɗan bambaɗanci, mutum ne wanda ake kira irin mutanen da za ka ga shaƙiyanci shine abincinsu, cin mutuncin da zagin dama shine abincinsu. Ba wani mutum ne mai daraja ko mutunci ko kuma mutum takarda dan ya zo ya taɓa mana jagora za mu damu ba, da dama shi ba wa dukkanin ilahirin musulmai na duniya haƙuri da su yi haƙuri, su yi haƙuri, su yi haƙuri. Tarbiyyar yaran tsula ce haka, domin cika ta aidi kaɗin yaran tsula ka ci mutuncin mara mai mutunci. Saboda abin ya faro tun daga saman jagoransu, yanayin yadda yake zagin malamai, ya ce kai ƙarshe ma akwai da ya ce ba ma ɗan galawando ba ko kwaroron roba ka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sannan ya ce ba gemu ba, in saura kake sakawa gemu fa. Manala sallallahu alaihi wasallam yayi wata magana da yake cewa ka girmama furfura ko ta arne ce, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga kenan me ake nufi? Furfura tana da wata daraja da mutunci da Allah subhanahu wataala ya ba da umarnin a girmama ta. Amma ya zo yana wannan maganganu, yana cewa furfura, yana signing na furfura, yana sakawa, yana kaza kaza. So ina ilimi a gurin wannan? So don haka wannan fa ba fa rigima ce fa ake yi ko faɗa ne na siyasa ba, a faɗa ake ga duk ɗan da ya taso ya ga gemu a fuskar mahaifinsa, zai ji ciwo, zai ji takaicin an wulaƙanta gemu. Ba don kuma sai dan ne su dama tun daga kan jagorancin su ma dama ba su yarda da gemu ba, ba su yarda da sunnar manzo Allah ba. In ka duba tun daga kan hitsulan abin da i gangaro yayo ƙasa, fuskarsa kamar kadangare, za ga ba wai ajiye gemu yake ko wani abu ba. So da haka mu abin da muke so, dukkanin yan jama'ar jihar Kano masu kishin addini da su fito su Allah wadare, musamman hukumar Hizba. Muna kira ga Malam Aminu Ibrahim Daurawa, kana magana akan alfasadi, ana magana akan hani da mummuna da umarni da kyakkyawa, to babu wani hani da mummuna a yanzu da ya kamata ka fito da sama da wannan katan banzan da ya fito yake wulaƙanta gemu, wannan zindikin da yake daidaita gemu, wanda ko arne ba zai zo ya wannan abun ba, wannan mara tarbiyyar, marar islaha da ilimin addini, wanda yake fama da bakin jahilci, ya fito ya dinga wannan tumakiyar, har yana magana wai zai zo ya haska gemu, a ci mutuncin gemu da siffa ta gemu. Siffa ta gemu ko ta arne ce kai furfura, an ci a girmama ta. So da haka mu ba magana muke akan politics ba, magana muke akan an taɓa daraja da mutunci na gemu. Idan shi mai gidanku tun da kan tsula mai gidanku ba zai iya ba ku tarbiyya ya ce wannan abin da kuke ba daidai ba ne, to malamai magada annabawa, ku fito ku yi magana a kai. Tun da dama tsula bai yarda da gemu ba, tsula bai san mutunci da darajar gemu ba, ya taso mun taso mun ga yana zagin gemu, mun ji yana magana cewa ko kwaroron roba ko waye waye. Yanzu dan Allah dan Annabi, da mutunci da kima, ina mutum zai zo iya zagin gemu? Ina mutum zai zo iya cewa furfura wai an shafa mata kaza, an shafa ko ma wace iriya ce? Manzo Allah da ya tashi bai bambance ma furfura ba ma, caye ko ta arne ce wanda baya kallon gabas, arnan da baya kallon gabas, ka girmama furfurarsa. Amma saboda dattin ƙwaƙwalwa da ƙarancin tauhidi, dama jahili ne kai, mun ga jahilcin da ka buga, mun ga haukan.